Ana samun sandan makaho idan mutum ya ci zalinka ko in ce ya ci zarafinka, to in Allah ya yarda akan samu turaren batoyi wanda kuɗinsa baya wuce ₦30,000 ina tunanin. Ta samu turaren batoyi sai a shafa a jikin sandar, sai a karanta wayin uttun udina, wayin uttun udina, wayin uttun udina. Idan a karanta a tofa a jikin wannan sanda bayan an shafa wannan turare, sai a ɗau sandan nan da niyyar mutum ɗin, sai a aje ta. Idan a tabbatar da ya yi alwala, sa ido duk inda ya alwala, to sai a samu ruwan alwalan nashi ko ɗan yaya ne, sai a yafa a jikin sandar, sai a haƙa rami a rufe ta. In Allah daga ran da a rufe ta, to shi ma daga ranar idanunsa za su rufe.